A sunana Nura na Annabi, ni ne shugaban tim ɗin 'yan takwas wanda aka fi sani da G8 na jam'iyyar APC a jihar Kano.
To me yasa kuka tafi kotu?
Alhamdulillahi, kamar yadda mai girma barista na wannan shari'a ya yi bayani, mun shigar da wannan ƙara ne sakamakon kiranmu da aka yi daga mazaɓunmu, shugabanninmu suka ayyana mana hukunci na kora a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, wanda mu a matsayinmu na wanda muke bautawa jam'iyyar APC, card carrying member na jam'iyya, muna ganin ba wata doka da a kundin tsari na jam'iyya ya sahale a kore mu sakamakon muna fitowa muna faɗan abin da ya shafi al'amura na gaskiya da ya shafi siyasar jihar Kano. Wanda wannan abun a irin namu tunanin shine bai yi wa shi shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano daɗi ba, wanda mu kuma a gurinmu yin hakan shine abin da ya dacewa, domin mu gwagwarmaya muke ta ceton al'umma da kuma kama hanyar da za a gyara jam'iyyar APC a matakin jiha. To wannan shine ya bayu aka yi mana wancan hukunci na kora, wanda kuma mu a tunaninmu wannan ya saɓa wa doka ta ƙasa, ya saɓa wa doka ta jam'iyya, shi yasa muka yi wannan ƙara. Amma a sakamakon ana kotu, ba mu da abin da za mu ce dangane da shari'a. Shari'a dai tana tafiya daidai, kuma mun yarda da duk abin da kotu take gabatarwa. Don haka abin da za mu ce shine kawai ba za mu ƙarfafa maganganunmu dangane da ita shari'ar ba, sai dai mu kwantar da magoya baya hankali, musamman waɗanda aka kora da kuma waɗanda suke tunanin cewa kamar bai kamata a kore mu saboda muna gwagwarmaya ta faɗin gaskiya ba. Sai dai mu kwantar musu da hankali, mu gaya musu cewa su kwantar da hankalinsu. Wannan jagoranci na gurguzu da ake yi a jam'iyyar APC insha Allah ya zo ƙarshe, domin dama shi shugaban ya yi tenuwa biyu ne a bisa doka, kuma daga wannan tenuwa da ya ta biyu doka bata ba shi dama ya dawo shugabancin jam'iyyar APC matakin jiha a karo na uku ba.
To ana zargin ku kamar da cin mutuncin ita jam'iyya da kuma kin bin umarnin ta ko kuma kare ta, maimakon ku kare jam'iyya kuma kuna kare ita.
Eh, alhamdulillah, duk wanda yake zargin mu da wannan sai ya kawo wata magana ko wani abu da muka yi wanda zai tabbatar da cin mutuncin jam'iyya muke. Mu dai a irin tunaninmu da hankalinmu da iliminmu da Allah ya mana a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya, duk abin da muke faɗa muna faɗin gaskiya ne. Domin idan gwamnati ta yi abin kirki muna fitowa mu faɗa, abin da ta yi na sauka daga layi kuma muna fitowa muna bayyana mata. Mu a gurinmu wancan ba laifi ba ne, domin doka ta jam'iyya da ta ƙasa bata hana mu fito mu faɗa abu na gaskiya wanda za a yi domin a tallafi al'ummar da ake jagoranta ba. Wannan shine abu na gaskiya. Kuma a yanzu ina so in gaya wa mutane cewa yanzu ma muka ɗaura ɗan ba na fitowa mu faɗa wa al'ummar jihar Kano gaskiya dangane da siyasar jihar Kano da abin da ya kamata a yi da kuma wanda ya kamata a zaɓa domin ci gaban jihar da al'ummar jihar. Wannan shine kawai, babu gudu ba ja da baya, kuma muna goyon bayan abin da kotu take yi daga nan har lokacin da za a zo ƙarshen wannan shari'a. Kuma muna tabbatar da magoya baya da al'ummar da suke jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, cewa da yardar Allah mulkin gurguzu ko jagoranci na jari hujja da ake a jihar Kano, da yardar Allah mun kusa mu kawo ƙarshen su.